إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Wani bawan Allah yake ba da labari, ya ce ya yi ta neman happiness, sa'ada, farin ciki. Shi mai kuɗi ne wanda Allah arzikta. Ya ce ya je duk inda ake cewa ake yawon buɗe ido, ya je ya yi duk wani in mota ce da ake cewa darkakkan mota, narkakkan mota, ya sayo ya shiga. Gida, duk abin da ake sa ma gida na zamani ya samu gida nashi na zamani. Kaya, duk tuwafin da ake sawa ya saka. Ya ce bai samu farin ciki ba, hakikanin happiness. Ya ce sai wani abokin shi yake ba shi shawara, ya ce mai, in kana son happiness, zo in gwada maka wani aiki. Kun san abin da ya gwada mashi? Makaranta ya kai shi ta guragu, inda waɗanda ba su da kafa. Ya ce ka je ka sa a yi musu wannan kafafun na roba ne ake cewa na abin nan. Ya je sa aka yi musu. Da aka yi musu, da aka zo za a bikin kaddamar da wanda, ya ce ya lallabe shi, ce don Allah ka zo ka gani. Ya ce a shi don Allah yi. Yadda ya yi convincing ɗin shi ya zo ya gani. Da ya zo lokacin da za a ba su makarantar, da malaman da yaran duka ana cikin farin ciki, suna ta guje-guje da jin daɗi. Kowa, wasu har kuka suke saboda murna. Kun san inda abin yake? Sai wani yaro ya ga wani yaro yana ta kallon shi, yana ta kallon shi. Sai ce, wani, me kake kallo na? Ko akwai wani abu da kake buƙata bayan wannan? Sai ce a'a. Cikin yaran nan guragu ya ce, abin da nake ina son in kalle ka da kyau, saboda gobe in mun haɗu a aljanna in ƙara maka godiya. Kafafu fa. To yanzu ka tafi kawai, babban abu shine ka je hajji, ka dawo, ka aiko a WhatsApp, muna nan Zamzam. Allah ya sa mu dace.